An gama to shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta yau Lahadi, wato 9 ga watan 6, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1447, wacce ta daidai da 30 ga watan 11 miladiya 2025, za mu gabatar da wato muhadara ko jawabi ko lacca ko faɗakarwa ko tunasarwa a wannan masallaci na Ibn Qayyim Al-Jawziya, wanda yake a nan unguwa uku, Na'ibawa yamma, Na'ibawa gabas kai, layin Ɗan Hassan kamar da ake faɗa. Abin da za mu tattauna a kansa shine maudu'in da aka sani ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmansa da kimarsa da darajarsa. Wani ban Allah yana masa kirari, yana cewa kalgaisi zikiruka ya habibi lam yazal yusqil quluba mahabbatan wa na'ima, ya sayyidi thaqalaini khuzta makanatan wa maqama izzin fi nufus azima, ya man salaktum nahjahu wa sabilahu sallu alaihi wa sallimu taslima. To rashi manzo sallama kamar girgije yake idan an ambace shi, wato bai gushe ba yana shayar da zukata ruwan shiriya, ruwan soyayya, ruwan ƙauna, ina shayar da bayan ni'imomi wanda ke la tu'addu wa la tusa. Kuma shine shugaban mutane da aljanu, kuma ya samu matsayi a wajen ubangijinsa, kuma ya samu matsayi a cikin zukatan bayi baki ɗaya, ko matsayi wanda yake mai girma, dan ba wanda yake da matsayi a cikin zukatan bayi gaba ɗayansu, mutane da aljanu da ma sauran hatsire irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A sai ce to ya ku waɗanda kuke bin tafarkinsa, tsarinsa, shiriyarsa, addininsa, to ku riƙa yin salati da sallama a gare shi, domin Allah ne umarta haka a cikin Alƙur'ani mai tsarki: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alaihi wasallam alaihi. Saboda haka shine cewar abu ne da shafi soyayya ga manzon sallama, cewar soyayya ga manzon sallama cikakkiyarta ta haƙiƙa to tana nan a cikin yin biyayya a gare shi. Abin da ya sa muka zaɓi wannan mawdu'in ko wannan kanan a wannan lokacin, saboda yanayi ya canza, wato wasu mutane daga cikin musulmi sun ɗauki soyayya ita kaɗai, na ce kai masoyin manzon Allah ne, to iya wannan ta isa, kawai abin da kake jira shine mutum ya mutu shiga aljanna. To gaskiya ne, soyayyar Annabi alaihi salama ibada ce kamar za mu gani a cikin wannan bayanin, amma tana da cin wasila, ba ita ce gaya ba, wasila wadda yake za ta kai ka zuwa ga girmama shi da kuma koyi da abin da ya zo da shi, sannan kuma sai ka samu ka shiga aljanna din. Da haka rikon soyayya ita kaɗai ba tare da biyayya ba, ba tare da koyi ba, to gaskiya wannan wato abu ne mai wahala. Domin ga irin wannan soyayyar da taimako da duk abin da ya kamata a yi mutum na gudunmawa, Abu Talib ya yi ta, Amma saboda bai yi biyayya ba, bai yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba, bai yi sallah ba, bai yi azumi, bai zakka ba, mana ko da ya yi wannan kalma, ko da bai wa'ancan ɗin ba, to kalmar ta nuna ya yadda zai yi wa'ancan ɗin. Don ana sa mutum ya musulunta yanzu nan ko wanka bai ba, kuma ya samu shiga aljanna. So da in dai ka faɗi wannan kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to shikenan ka samu buɗin farko. To abin da yake kuma sai ka yi aiki da muktazaha, me ta ƙunsa kuma me ake so ka yi. Sannan suna ya damu da ya zo rasuwa cewar qulha ahtajju laka biha amama Allah, ka faɗi wannan kalma zan tsaya ma gaban Allah ce ka faɗi ta a shigar da kai aljanna. Yace shi da nan akan addinin kakansu Muttalib, Abu Talib ke nake so in ce. Yace shi na nan akan addinin kakansu Abdul Muttalib. Shi Abu Talib din shine ki faɗa wannan kalma, amma duk da aka saboda gudunmuwar da ya bayar an ma ya tabbata hadisi za a yi masa ceto shi kaɗai khasatan a keɓe, za a saka shi a wuta iya malallanta kwakwalwarsa na tafasa. Wannan yana nan a hadisi. Kun ga kenan idan muna sa nan sallama to ba makawa ni biyayya gare shi. Ai zancen ma ka ce ga wani baya son annabi a musulmi bata taso ba, bata taso ba. Ba za ka samu mutum musulmi ne ya shaɗu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana sallah gwargwadon yadda iya, yana azumi, yana dukiya, yana zakka, ya samu ya je haji, wai ka ce wannan baya ƙauna annabi, ai bata taso ba. Ba zai yiwu ba a ce wanda baya ƙauna annabi wa'annan abubuwa din, domin wa'annan annabin ya zo da su kuma ya ce ai me yasa yake yanzu dai yana ƙaunar wanda ya zo da su kuma shi ya ce ai ya bi umarni kenan. Da haka kada mu rudu sai ai suwa na ba san a wannan duk ba gaskiya ba ne. Ai soyayya tana nan a cikin biyayya. A da haka ita wannan soyayya da ake magana akai, ai masoya manzon Allah, ai musu kaza ne, mecece ma soyayya din? Daga nan za mu gane ma inda gizo yake saka din. Za mu fara yin ta'arifi akan soyayyar, sai kuma ga cewar menene ya soyayya take bayyana kuma cikin biyayya insha Allah. Ita soyayya ba za mu koma dogon bayani ba. Ibn Qayyim littafi guda kusan ya rubuta akan soyayya, ya kaza wajen kaso mai tarin yawa. Sannan Ibn Abi Dunya ma ya kawo babi babi akan abin soyayya, amma za mu ɗauko ta'arifi ne kawai daga ta'arifofin da malamai suka yi, mu ba ta anan dan nan bayani za shi a taƙaice ga ƴan uwana ɗaliban ilimi don fahimci abin a cikin a taƙaice. A dunkule soyayya abin da take nufi shine ta'azimun fil qalbi wa adamul inqiyad li ghairil mahbubi. An ji wannan? Ta'azimun fil qalbi wa adamul inqiyad li ghairil mahbub. Wannan ita soyayya, wato girmamawa a cikin zuciya da kuma yin wato da kuma wato rashin yin biyayya ga wanda ba shi ake so ba, da ghairil mahbub. Girmamawa a zuciya da kuma wato yin kin biyayya ga duk wannan wanda ba shi ake so din ba. Wannan shine soyayya. Kuma a ko ina soyayya take haka take, ko soyayya tsakanin saurayi da budurwa, ko da haka take. Da an je an ce samari kuna sani, kuna ji, da an ce wane yana son ko wancan na son wane, da ƙoƙari yake biya mata buƙata. Shiga ma zai tunanin wata shiga ce in yayi tana ta kallon sa, ita zai riƙa yi dan biyan buƙatar ta. Haka ita ma wani irin daura dan kwana ta in ta zo zance, ita za ta riƙa, shi za ta riƙa dan ta fahimci ta jawo hankalinsa. Wannan biyayya ce. Haka abokai idan suna so ƙauna junansu, sai su yi gida iri ɗaya, mota iri ɗaya, mata masu auriya da kanwa, saboda tsabar soyayya, saboda tsabar biyayya ga juna. Ashe kenan wato soyayya tana bayyana a cikin aiki, ba kawai faɗa ta ake a baka ba ko kuma a cikin waƙe. Wa hadhihi mahabba, ita wannan soyayya da ake magana akai, idza kanat sadiqatan, idan dai soyayya ta gaskiya ce, ta tabbata da gaskiya ake yi, aujabat lil mahbubi ta'ziman wa adamul inqiyad li ghairihi ka'inan man kana. To in dai soyayya ta gaskiya, to za ta wajabta wa wanda yake yin ta, za ta wajabta a yi wa wanda ake so ɗin nan girmamawa ta nuna isa da kuma ƙin kaucewa bin umarninsa. To wannan ce soyayya, girmamawa ta nuna isa da ƙin kaucewa bin umarninsa. Kuma wannan ɗin ko menene, duk abin da kake so da gaske, to ba ka saba umarninsa ba. Ko menene wannan abin da yake so shi za ka yi. Saboda haka za mu ga cewar masu soyayya daban-daban suna tafiya akan wannan. Shi za ce ba za mu tafi a ba da misalai ba, za mu ga cewar soyayya tana kai ga wato tana sa mutum ya zama ya ruɗe akan bin wanda yake so ɗin.
Sai za ku ga cewa idan mutum ya mutu akan masu ake cewa da shi mijinta ce, ma'ana sai yadda ta ce yake yi saboda tsabar biyayya. Wannan soyayya ce ta jawo ko na makamanta haka. To da haka wannan ita ce ma'anar soyayya a wajen malamai, shine wato girmamawa a cikin zuciya da kuma ƙin wato bin umarnin ba wanda shi ake so ba. Sai to me biyayya? Duk da mun faɗi ma'anar biyayya cikin soyayya ɗin, shine at-tuluwu wal qufu da larabci. At-tuluwu wal qufu min tala yatlu tuluwan, min qafa yaqfu qufuwan, wato ya bi kenan. Ma'ana daga nan ake samun tabi'a fulanan iza talahu, wato wane ya bi wane idan ya bi shi a baya, shine soyayya, shine biyayya. Ya bi shi a baya, bi ta zaizai ko, shine biyayya. Sannan wa yutlaqu ala man lahiqa ghayrahu waqtafa asarahu, ana cewa biyayya ga wanda yake bin bayan wani, yake bin sawun sai na in ya tsaga sau itaka, wato sai a ce wane ina bin wane sau da kafa, ai tana bin mijinta sau da kafa, ai yana bin shugabansa sau da kafa, ai yana bin umarnin mai gidansa sau da kafa. To wannan shine ake cewa biyayya, wato abin da aka ce shi kake, ina duk wanda kake bi yake ya tafi haka zaka bi. In yayi dama kai da, in yayi hagu, in ya tsaya ka tsaya, ya zama maha kenan ko? Eh, soyayya haka ake son kamar mahaɗin nan, kun ga dai maha ko? To haka wannan shine biyayya. Saboda kun ga akwai soyayya cikin tsakaninsu da malamin sa, sannan kuma ga biyayya. Da a komai zaka ba in ya ce mu je ma zai wuce ya ƙyale ka, saboda yana biyayya ne shi. To haka ake son, haka wannan shine asalin biyayya. Wannan da mahaɗin nan yake ba abin nan, an gane ko? Shi za a nan sallallahu wata rana kamar za mu gani, ai ya ce ku zauna, wani na kan don sai zauna a gurin, ya ce kai, ya ce ai ka ce a zauna. Haka biya take. Eh, ba a jinkiri ga saba umarnin wanda ake so. To wannan shine ake cewa biyayya. Amma islahin malamai a biyayya suka ce at-tamassuku bil athar al marwiyati duna al akhadh bi istihsan ar ra'yi. Kun gani an dawo kan mahaɗin ko? Shine ka riƙe wato abin da aka samo na umarni ko na ruwaya, ko dai ka samo labarin an ce a yi, ko kuma shi ya ce ga ka gashi yi kaza, wato da riko da wannan ba tare da wato ka kawo ra'ayinka ko tunaninka a ciki ba, kawai yadda aka ce haka za ka yi, ba za ka yi tunani ba. In an ce yi ba za ka yi tunani. Wannan shine haƙiƙanin biyayya. Sai za mu ga Annabi sallallahu ya zo a cikin tarihi ya ce kowa na ka musulunci, farko musulunci sai ya ɗan dam kafin ya amsa, in banda sai na Abubakar. Shi ina cewa ni manzo Allah ce na yadda. Wannan shine biyayya. Kuma tun daga nan ba a samu saɓani ba har suka koma ga Allah subhanahu wataala, kuma suke tare yanzu a gu ɗaya. To wannan shine soyayya da biyayya. In wannan kake so ya ce yi kaza, to baka tunanin fassara ko bayani, kawai biyayya za ka yi. Ba ra'ayinka a ciki, shine don islam bi ra'ayi, ba ra'ayinka a ciki, haka ya ce haka za ka yi. To wannan shine ake cewa biyayya. Kuma duk in kun duba wannan, duk a rayuwar mu abin da yake gudana kenan. Ko ɗan siyasa ne yake son mulki, to duk abin da mulki zai bashi mulki na haka zai shi. Kowa zai kashe, ko me zai aikata don ya samu wannan, haka zai yi don ya biya buƙatar wannan soyayya da yake mulki din. Haka idan wani abu kake so, in kuɗi yake so, ko wata komai zai iya yi wajen ya ga ya cin wannan buri din na wannan abin da sunna ake cewa biyayya. Don haka wato daga wannan bayanin da muka yi na me ake nufi da soyayya, me ake nufi da biyayya, za mu gane, za mu fahimci cewa ashe kenan soyayya ta haƙiƙa tabbas ta wai ba wai ba yankin ji ba washe, to ba sa rabuwa da biyayya. Din da ka samu soyayya, to biyayya tana nan a haɗa tare da ita. Dan biyayya alama ce ta me? Ta soyayya. Ko ka ce akwai soyayya amma ba ga biyayya ba, to soyayya ba ta gaskiya ba ce, wahami ce kawai, kama kama ce. Amma in dai soyayya ta tabbata, to sai ka ga biyayya bi halin min al ahwal, ba wani kokonto, kuma zahiri a yanan jiharin zaka ganta. Ita biyayya ba ta boyuwa akan abin da ake so, ba ta boyuwa, dai ita ce alamarsa. Kisa a Allah ya ce da Annabi sallallahu faɗa mana, ƙul ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun yadda ku kuna son Allah, kuna son bin addinin Allah da gaske, Allah kuke so, kuna neman rahamarsa, kuna tsoron azabarsa, fattabi'uni, ku bi ni, kun biyayya. Ina ce eh eh, ina ce a a, to wannan ya tabbata ku masoya Allah ne. Amma in dai ba ku bi ni ba, kuka bi wani abu daban, kuka yi wani abu daban, to ƙarya kuke, ba Allah kuke so ba. Isa Yahuda suka ce nahnu abuna wa abuna wala yuhibba'u dalati qul falim ya'zukum bi dhunubikum. Ashe in ko haka ne, me yasa Allah yake muku azaba zulmin da kuke aikata, ba ku masa biyayya, kun cutar da annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Ashe ba ƙarya kuke, ba soyayya Allah ba, ba Allah kuke so ba. Dan da kun bi Allah, da kun girma annabin Allah. Shine alama abin da aka yi Yahuda kenan. To ma kuma abin yana nan akan mu. Inda gaske muna son Allah, to shikenan sai mu bautawa Allah biyayya da abin da manzo zo da shi. Shi sa wanda yake cewa ta'asir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, wallahi hadha fil qiyasi badi'u. Kana saba manzo Allah sallallahu kuma suna cewa kai kana son sa, sai ai wannan sam sam ba daidai ba ne, ba ma ya cin qiyasi. Sai ce me, law kana hubbuka sadiqan la atatahu, da soyayya ka ta gaskiya ce, annabin kake so, la atatahu, da ka masa biyayya. Saboda mai sai kawo ka'ida da muke faɗa ta kullum, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ka'ida kenan, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Haƙiƙa shi masoyi mai biyayya ne ga wanda yake so. In ko kaga babu biyayya, to ba a so. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Haƙiƙa masoyi yana biyayya ne ga wanda yake so. To kun ji, ina fatan ana tare da ni ko? Mun yi magana mai soyayya, mai biyayya, kuma ce ba sa rabuwa. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ku riƙe wannan ka'ida. Din da kaji an ce so kaga ba biyayya, to kada ka yadda. Tatsuniya ce ta bayan kuna take wucewa, wiwi BBB kenan, da muna ran cewa BBB ko BBB kenan, ta bayan kuna take wucewa, ba gaskiya ba ne. Wata soyayya nan tana da matakai, kamar yadda faɗa Ibn Qayyim kawo wajen matakai, wasu sun ce wajen 80 da wani abu nau'uka na soyayya. Ko littafi da yawa da aka rubuta sakan soyayya kala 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 kala. To amma duka za mu dunkule su akan soyayya guda huɗu, duk marbar shawara din za su iya dawo ƙarƙashin wannan, amma baro wa'annan, karɓo wa'annan din, dan su ne suka shafi abin da za mu magana yanzu. Soyayya ta farko wadda ake gina ta a zuciya, wadda wata ba ta hawa samanta, in ko ta hawa samanta to babu ita, rushe, ta ce soyayyar Allah subhanahu wataala. Soyayyar Allah, son Allah. Domin ita soyayya, wato abin da yake kawo ta, wato abubuwa ne, wato hasbal, tana zuwa ne hasbal ihsani, gwargwadon kyautatawa ga wanda ake so ya soyayya. Gwargwadon me? Tana zuwa gwargwadon kyautatawa ga wanda ake so ya soyayya. Za ganta ta zama mataki mataki. Kana soyi, ana soya ne gwargwadon kyautatawa ga wanda ake so din. To sai zama ɗan adam ba wanda ya kyautata masa, ya yi masa ƙimma kamar mahaliccinsa, don shi a waje da min al'adam, shi ya samar da shi ba komai, ya kawo shi bayan ƙasa, ya masa komai da komai. Shi sa ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ya ce me? Allazi ja'ala al-ardha lakum al-ardha firasha was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum. Sai ce me? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Mutane, ta Allah da ya halicce ku. Da can babu, har ma wannan kafin ku halicce ku gaba ɗaya. To sai ya kawo kyautatawa, ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum. Wayannan abubuwan a duniya akwai wanda muka so ba Allah ba? Kana ganin zaka rayu ba wayannan? Ƙasa da kake taka ta zama kamar gado, ita ba kamar dutse ba, Kafa ka ta cinye ita kuma kamar yashi baka riƙa nitsewa a ciki, sai yadda zaka iya taka yawo a bayan ƙasa. Shi yasa ya ce firashan, dan gado haka yake, tsaka-tsaki ne. Sannan ya saukar da ruwa daga sama, ruwan nan gashi ake sha, shi ake amfani da shi. Sannan ya fitar da kayan marmari daban-daban daban ga sunan, wani abinci kenan da ake ci. Saboda haka ashe wannan farala ce Allah ya bayansa, da haka ya cancanci su gode wannan ni'ima din, dan ya ƙara musu, la in shakartum la azidannakum. Sai to tunda kun sani ne muku wannan, na samar da ku, na saukar da ruwa, na shimfiɗa muku ƙasa, na fita muku da abinci zai kaza, to fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kini, haɗi, tanka kama, alhalin kun san wannan ni'imar shi wanda ba wani muku ita ba. Shi to shi sa soyayya Allah ce ta farko, kuma ba a fita soyayya kowa akan ta Allah. Shi sa wannan suka yi wannan, Allah ya kyace su, ya zarge su, ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Shi daga cikin mutane akwai waɗanda suka riki wani Allah wato kishiya ga Allah, kuma suna son su irin san da suke wa Allah, yuhibbunahum kama yuhibbuna Allah ka hubbillah, irin san da suke wa Allah shi suke wannan abin da suka riƙa din. To wannan kenan sun yi wa Allah kama kenan, suna son Allah kuma suna son wani kamar suke son Allah. Sai ce a wallazina amanu, amma su wanda suka yi imani da Allah, imani na hakika, suka san Allah da farlarsa da yake akan bayansa da yadda yake, ashaddu hubban lillah, suna nuna matsanancin soyayya su ne ga Allah. Saboda haka soyayya Allah ba a hada da kowace irin soyayya, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala abdun salih wala ay shay'in ka'inan man kana. Ko da mala'ika ne makusanci, komai kusancinsa ga Allah. Kusan mala'ika suna da wato suna da kusanci ga Allah. Wa ma lana ila wato ila lahu maqamu ma'lum, kirawun barara, suna habara. To komai girman mala'ika, to ba za ka so yadda za ka so Allah jiya da kusancinsa da Allah, dan shi ba Allah ba ne shi. Haka nan annabi da aka aiko, annaba suna da yawa 1,000, 20,000, 4,000, manzanni suna da yawa 100,000, 313. Ko ulul azama a cikinsu, ko 22 da aka bace sakura, akwai ulul azama a cikinsu guda biyar. To duk waɗannan annabawa gaba ɗayansu ba a son su irin son da ake wa Allah. Babu, ba a son su irin son da ake wa Allah. Shi Allah kima ne gaba, ashaddu hubban lillah aka ce. Sannan ko menene kake, ko wani bawan Allah ne, ko shi dan shi malami ne, a ko shi dan wali ne na tashi sama babu fuka-fukai, ko shi dan waye kace zaka so shi bai Allah, ba daidai ba ne. Ba wani da ake so irin san da ake wa Allah. Ko mala'ika ne shi da kusancinsa da Allah, ko annabi da Allah ya ko shi, ko a wani bawa ne mai tsananin bauta ga Allah, ko ma menene, to ba a son wannan abun fiye da Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Saboda ka soyayya Allah ita ce farko, saboda ba wanda iyo bawa farala kaman Allah, haka ba za ka rashi da komai ba. An ji wannan ko? Sai soyayya ta biyu, mai bin soyayyar Allah, sai soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine afdalu khalqillahi ala al-itlaq, mafi farlar halittar Allah baki ɗaya, saki ba kaidi. Ko me ka sani halittar Allah, manzon Allah sama yake da shi. Ko me ka sani, ko me ka iya tunawa halittar Allah, manzon Allah sama yake da shi, kuma za ka so manzon Allah fiye da wannan abu. Soyayya irin ta Allah ce kawai ba za ka yi masa ba, domin Allah ya hana, ya ce ashaddu hubban lillah. Dan haka sai ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Ɗayanku, hadisi na Anas bin Malik na sai ya ruwaito da akwai kuma a shakin Bukhari da Muslim. Ɗayanku ba zai zama ya yi imani ba, imani na hakika, imani karɓaɓɓe, har sai na zama na fi soyuwa a gare shi, ni manzon Allah, ni Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na fi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da ya haifa. Kun san ana son ya ko? Fiye da iyayensa da suka haife shi, Yace da mutane baki ɗaya, ma'ana sauran mutane kenan da kake ganin wataƙila suna da wata farala a kanka, ko shehinka ne, ko malaminka ne, ko mai gidanka ne, ko shugabanka ne, kana ganin ya ma wani abu da ya kamata ka so shi, to ba a da soyayya da ta manzon sallama. Ya'ya da iyaye da dukkanin sauran mutane ko mai matsayinsa a wajenka, soyayya dole ta zama baya ga soyayyar manzon Allah sallama. Wannan shine ka'ida, shine abin da shari'a ta koyar da mu. In kai saɓanin haka to ka saba shari'a, ka saba wa shari'a. Sannan sai soyayya ta uku. Soyayya ta uku ita ce soyayya ga iyaye wanda suka kawo, suka zo, ka zo duniya ta sanadinsu, suka haife ka, ka zo rarrauna, ba ka ji, ba ka gani, ba ka fahimta komai, su suka sa ka a layi, ka koyi gani, ka koyi ji, ka koyi tunani, duk a tare su. Allah ya ce huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Su komai ba to da ku daga cikin iyayenku. Faja'alakum as-sam'a wal absara wal af'idata. Sai sanya muku me? Sam'a, absara, af'idata. Wannan su ne ala, su ne instrument, su ne abin da Allah ya ba ɗan adam na farko, da su ne yake rayuwa. Duk wanda ya saɗe daga cikin wannan uku to za ga rayuwarsa ba rawa ce irin ta mutane ba. Ya sanya muku me? Yace ya sanya muku ji. Dan adam da ya zo duniya aka haife shi, banda wannan kukan ba abin da ya ba abin da ya iya. Baya ji, baya gani, baya tunani. Baya ji, baya gani, baya tunani. Saboda haka hikima ta Allah ya mutum haka yake zuwa. Abin da ake fara zama sa masa shine mai ji. Ji shine ake zagulki, zagulki suna jarba jariran haife su. Za ga dan buga wani abu haka, nan ga ya dan motsi to yana ji kenan. An haife shi da kunnan yana ji kenan. Sannan kuma in ya dan kwana za ga cewa ana in aka sa fitila haka ana dan bi aka ga yana idan sai yana tafiya to yana gani kenan. To amma ita ƙwaƙwalwa sai wani lokaci take fara aiki, amma wa'annan su suke fara abin nan. To iyaye su suka karɓe ka a wannan yanayin, ba ka ji kurma, ba ka gani makaho, ba ka iya tuna komai. Suka rene ka, suka tarbiyance ka har ka zama mutum basharan sauyan, kana yawo, kana kaiwa, kana komowa. Wa'anda suka yi maka wannan sun cancanta ka kaunace su, kuma sun cancanta ka yi musu biyayya. Shi yasa Allah ya kawo su dab da tsarin bauta masa, yace wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah ya kunta kada abota kowa sai Allah, kuma iyaye a kyautata musu, a kyautata musu, kyautata musu. Domin a ita soyayya ta iyaye da soyayya ta Allah da soyayya ta manzon sallama ɗabi'a ce, ɗabi'a ce, ɗabi'a ce. Shi sa a za mu ga abin da marigayi Sheikh Jafar ya faɗa, wani hanyar zaki masa raddi, wato karatu ne wani haka yake karatun, kawai wani abu ne yake sa kawai a ɗauke shi a kai shi wani guri. To duka Ƙur'ani ka gan shi ka karanta shi, bayan da umarni ya zo na cewa lafazi cewar ku so annabi sallallahu alaihi wasallam, so da ai shi soyayyar ɗabi'a ce. Kamar yadda ba inda aka zo aka ce ka so iyayenka, saboda ɗabi'a ce. Ka karanta Ibnu Abu Dunya ka yi irin wannan kashe kashen. Akwai su yake ɗabi'a ba a buƙata, ba ka buƙata sai an umarci ka. Kai dan Allah sai an ce ka so babanka? Kana buƙata wanda ce ka wani ka so iyayenka, ka so su. Me zai ce da kai? Ka musu biyayya, ka kyauta musu, domin ya san kana son su. Haka ɗabi'a soyayya take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk Qur'ani sai dai a ce ai masa biyayya. Dan soyayya akwai ta me ake buƙata? Ka yi abin da alaminta ne shine biyayya. Sai dai a ba da labarin ta, an ba da umarni ba. Sai dai a ba da labarin, an ba da umarni ba. So da ɗabi'a ce kawai abin da ake so alama ta sai za ka ayoyin da yawa na Qur'ani abin da suke magana kenan akai. Sai soyayya ta huɗu, inda musan irin yadda malaki ƙirga lokacinsa ba. Ita ce sauran soyayya, soyayyar mata da miji, soyayyar iyaye da 'ya'yansu, soyayyar malamai da almajiransu, soyayyar abokai da abokansu, gwargwadon dai mu'amala kuma. To nan ne ake samun tafawuti.
Za ga tsakanin saurayi da budurwa, ko tsakanin mata da miji, ko tsakanin aboki da aboki, ko malaman ka, zaka ji ka fi son wani fiye da wani. Gwargwadon yadda alaka take, gwargwadon yadda fahimta ka take, gwargwadon yadda amfano ka take, anan soyayya take buguwa. Wannan su ne matakan soyayya guda huɗu. To wannan ta ƙarshen guda huɗu da ta ƙunshi abubuwa da yawa, wanda Allah yake cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya halicce ku daga cikin, ya halicce ku, ya halicci mata da gare ku, annabi Adam kenan da Hawwa'u, sannan ya sanya dan ku samu nutsuwa ya zuwa gare su, ya sanya kuma soyayya da jin tausayi, ko soyayya da jin tausayi. Wannan soyayyar, duk wannan soyayya take mataki na huɗu, to tana bayan wayancan guda uku din, kuma a jere ake tafiya da su, a jeren na haka ake tafiya da su. Na farko Allah subhanahu wataala, na biyu manzo Allah sallama, na uku iyayenka, sannan kuma sauran su biyo baya. Haka tsarin shari'a ya zo da su. Daga sannan ka fifita, ka ɗauki wani ka kai shi ba matsayinsa ba, to ka saba wa shari'a, ka yi abin da ba a umarce ka ba, ko ba kai abin da za a gode maka ba, balle a baka lada. An gane wannan ko? Na sallallahu yana cewa hubbuba ilayya min dunyakum thalathin, a thalathun, hubbiba ilayya min dunyakum thalathun. An a duniya nan taku an sa ina son abu guda uku. A ciki ya ce akwai mata, akwai son turare kanshi, ita kuma ina jin daɗi ina cikin sallah. Duk wannan a soyayya ce, kuma mun kawo wanda mu gane wato abin da wato masu da'awar soyayya ko masu yawa suna soyayya ce fahimci ya soyayya take. Domin duk sanda zaka a kowane babi zaka fifita wani akan a wannan babin, to baka ce soyayya ka ba, ta zama gibi, kuma ta zama abin da yake Allah ba zai karɓa ba, manzo Allah sama ba zai da ita ba. To za mu dawo asali, shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine za mu gana kan ba kan soyayyar Allah ko sauran abin da ko ce tana babubunta, amma yanzu muna gana kan soyayya na sallama wanda ce asali, kuma wanda muka ce hakikananta tana bayyana ne a cikin biyayya a gare shi, kuma ibada ce soyayya ga Rasul wata ake neman kusanci ga Allah da ita. Soyayyar annabi ibada ce, so da ka sai ka yi ta yadda aka ce ka yi, ba da kake so ba, in kana so ka samu lada. Domin duk abin da yake ibada ne sai ka yi shi yadda aka ce, da shi ne za ka samu ladan ibada din. Shi ya sanya idan muka gano cewa ibada ce, Allah subhanahu wataala ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraktumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tarrunaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Cewar abubuwa da guda takwas Allah ya ambata su, ya ce ka sa su a mizani da abubuwa guda uku, ka ware biyar nan, ka ware uku nan. Idan biyar suka rinjaye uku, mutum fasiki ne. Me ma'ana fasiki? Wato kharaja an ta'atillah, ya fita ga biyayya Allah, ya zama kaman ka bare bawan bishiya, kaman ka bare tandiru, wannan bawon kai da shi, haka ya fita daga tsarin musulunci ko tsarin wato koyar musulunci. Shine ka ce musu, inji Allah ya ce ka ce musu, in dai iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuke tattarawa kuke samu da kasuwancin da kuke yi kuke tsoron kada ya taɓarɓarce ya lalace, da gidaje kangan kangan manya-manya katangu da kuke yi kuke zaune a ciki, wayannan suka fi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzon Allah da jihadi a cikin addinin Allah, to ku je ku yi zaman ku har sai Allah ya zo umarninsa, kuma Allah baya shirya da mutane fasikai, kun zama fasikai kenan. Saboda haka iyaye da ƴaƴa da ƴan uwa da mata da dangi da dukiya da ake nema da kasuwanci da gidaje da ake zuwa su, in dai za ka fifita su akan soyayyar Allah ta manzon Allah da yi wa addinin Allah hidima shine jihadi, za ka fifita wa'yancan ka ajiye wa'yannan, to mutum ya zama fasiki.
Allah ya kare mu da fasikanci. To kun ga a nan ya nuna cewa ashe soyayya Annabi sallallahu alaihi ibada ce, wanda idan mutum bai ta ba ya zama fasiki, ma'ana ya fita ga barin biyar Ubangiji, ji Hausa mu ta da. Shi ya sanya aka samu hadisi daga Abdullah bin Hisham, ya ce wata rana mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da hannun Sayyidina Umar ibn Khattab. Shi annabi yana riƙe da hannunsa suna tafiya. Sai na Umar sai daɗi ya kume shi, yaji daɗi, annabi suna ya kama hannunsa ana tafiya. Kun san wannan ba ƙanƙanin al'amari ba ne a ce manzon ya kama hannu ana tafiya, wannan ba ƙaramin daɗi ba ne malam. Hannu mai sanyi, mai cike da ni'ima, mai cike da ƙanshi. To ya rasa iyo mai zai nema. Kusa idan mutum wato ya shiga wato wani anxiety ne yake samun sa, wato nishaɗi, sai ga me zai nema. To sai ga cewa yayi faɗa na sama wani abu da zai bayyana cewa to wannan riƙe ya faji daɗi, shi ma abin da ce ya faji daɗi, ya nuna an san da mu kenan. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, shi sai na Umar ya ce ya ma'aikin Allah, lalle kai ne ka fi soyuwa a gare fiye da raina. To in ba raina, in ba kan kaina ba, ba abin da ke zuwa duniya in ban da kai. To shi sai da Umar ganin in yi haka to ya kura maleji. A wasu a wasu raye ya faɗa da ƴaƴansa da waye, ya ce sai kai. Amma duka ai in an ce kai din ya wuce kowa kenan. To da ya faɗi wannan sai Allah ya dawo da shi kansa ne, ya ce masa la ta kai ba kai matsayin ba tukunna. Eh, ba kai wannan matsayin ba tukunna. Yace wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke gare shi, hatta akuna ahabba ilayka min nafsika, har sai na zama na fi soyuwa a gare ka fiye da kan kanka. Da wani gurin yake cewa min nafsi allazi bayna jambaya, wato kaman fiye da yawa take tsakanin wato kirjina. Yace sai na fi soyuwa a gare ka fiye da kanka. Ma'ana za ka iya ba da kanka ka fanshe ni, za ka iya da kai babu kai ne tabbata. Shi ne so ko? Shi ne tarbiya kenan, sacrifice kai ne ko? Mutum ya ba da kansa fansa. To sai na Umar ya ce fa innahu al'ana, to yanzu kam na fahimta, na gane, wallahi ina rantsuwa da Allah ya makin Allah, la'anta lalle kai ɗin nan ahabbu ilayya min nafsi, ka fi soyuwa a gare fiye da kaina. Yace al'ana ya Umar, to yanzu ne ka kai mizanin soyayya, yanzu ne ka kai mizanin soyayya. To kai ma bawan Allah, in baka samu wannan matsayin ba, to kana jin duk duniyan nan har kai kanka soyayya annabi sai a gaba da wannan, zaka iya daka halaka ka bar duniyan nan, wato dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu ga wanda suke tare shi kenan, ko dan kare addinin sa ga yadda ake bi jihadin fi sabili. An gane wannan? To wannan shine mizanin soyayya da zaka auna shi, kuma shi ne kina ita soyayya na ta annabi sallallahu ibada ce, ibada ce wacce ake bautawa Allah da ita. Saboda haka abun wasa ba ne. To tunda ku ibada ce, to dole ka yi ta da ake so, ba da kai kake so ba, ba da ka tsara ba. Domin duk ibada Allah ne ya turo a suna ce ga yadda za a yi ta, bisa soyayya ma yau ga yadda za a yi ta. Shal'ana ya Umar, wannan hadisi yana Bukhari. To mu yi wani zance da ku kafin mu je mazahir hubun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafin mu je alamu da suke nuna na zahiri din. Shine shin madahu, an san madahu ko? Me madahu? Madahu shine waƙa da ta tafi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don waƙoƙi kala kala ne. Eh, waƙoƙi kala kala ne. Wani sun kai wajen kala 12. Eh, amma in ka ji an ce madahu, to shine waƙen da aka yi kaɗai saboda ayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine madahu. Amma sauran waƙoƙi su kuma sunayensu daban. An gane ko? Madahu. Shi me alaƙar madahu? Wannan waƙoƙi da ake na begen Muhammad ya cika mana zuciya, ya Muhammadu ka kula da ni, da shauransu da shauransu. Me alaƙar su sai annabi sama?
Shi dama ita asalin waƙa, mu koma asalin waƙa. Dama ana yin ta ne ga wanda ake so saboda ƙauna zuriyan ko saboda ana son abin hannunsa. Asalin waƙa ke. Ana yi ta saboda ƙauna zuriyan ko kuma saboda ana son abin hannunsa ko saboda ya burge ka ko saboda abin nan. Kuma ana yin ta saboda farfaganda. A san farfaganda ko? Yaɗa manufa. Sa mawaƙa wato suke zama abin tsoro a da. Har yanzu ma ana saboda suna da kaifin harshe. Suna da kaifin harshe. Wani ya cewa waƙarsa in ya ta fi adda kaifi, in ya sara ba ta kuskure. Saboda zafin waƙarsa. Shi mawaƙa ne na da suka shuɗe 'yan shekarun nan. Saboda haka, wanda ce waƙa. Saboda haka, shi yasa za mu ga lokacin sallama akwai mawaƙa. Akwai su a waƙoƙin Laraba, akwai mu'allaqat ma, wani aka rataye su a jikin kawa saboda kimar waƙoƙi din. To da sallama ya zo, tunda dama waƙa asalinta ana ta ne saboda me? Manufa. Kowace kabila tana da mawaƙinta saboda me? Ya kare manufar kabilarsa. In an mata zambo ya rama, in an tafi yaƙi ya zuga jaburmansu kada su ji tsoro su gudo. Wannan shine abin da yake faruwa. To duk sanda aka tafi ta yaƙi, kowa suna da mawaƙansu, kuma yanzu za mu ga akwai wannan al'ada din. To a lokacin akwai wannan. To shi ma nan sama da ya zo a matsayin sa manzon sallama, wannan hanya ce ta yaɗa manufa, ta kare manufa kuma. Yaɗa manufa da kare manufa, haka ake yin waƙe. Yaɗa manufa da kare manufa. Saboda haka Qurayshawa suna ta yin waƙoƙi, suna yin zambo ga Annabi sallama. Suna zambo, suna kushe musulunci. Suna kushe Annabi sallama. Yana buƙatar shi ma ya kare kansa, a kare addinin nan na Allah. Saboda haka wannan yasa aka samar da Hassan bin Sabit. Yace, "Uhjuhum, ka je kai ma kai musu raddi, kai musu zambo, mala'ika Jibril na tare da kai." Ai ya ta sai ce, "Dawo. Ni na cin Qurayshawa, zaka kuma kai ta yaya zaka yi Qurayshawa zambo, ni kuma ba Qurayshi ne?" Sai ce masa, "Zan zare ka daga cin zambona irin da ake zara gashi daga cin kulli. Ma'ana zan zambo an bai safi ko dai bai safi ka ba." Sai ce, "To shikenan, je ka wajen Sayyidina Abubakar, domin shi ya san nasabar Laraba, ya faɗa maka, dan da haka za ka gane ina ne ba za ka taɓa ni ba." Saboda ita waƙa haka ana taɓo kakanni da iyaye da halayya. Saboda haka tunda su ake a yi zambo, to je ka faɗa ma nasabar Laraba, don ya san wannan nasaba ɗin. Ije ya faɗa masa, saboda haka ya zo riƙa kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan waƙoƙin har sai akan wannan mizanin yayi su. To kare addinin musulunci da kare mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam ba waƙa ce ta yabo ba, amma a ciki yabon yake iya zuwa. Dan za ka kare mutum, za ka faɗi jarumtar, za ka halayyarsa, za ka faɗi karamcinsa. Bayan shi akwai Abdullahi bin Rawahata, shi Hassan bin Sabit, shi ya fi shahara. Sannan akwai Abdullahi bin Rawahata, akwai Ka'ab bin Malik, akwai Ka'ab bin Zuhair. Shi Ka'ab bin Zuhair ba wai mai ba, shi ba cikin mawaƙa yake ba. Shi matsalar da ya samu, yana cin wani asama ce in an gansu sun rataye da ɗakin Ka'aba a kashe su lokacin da aka yi fatawa Makkata. To shine ya shirya waƙarsa ta Alburda ya taho zuwa ya kere da ta gaba nan sallama ya masa afuwa. Saboda haka to idan mun kalli wannan zamanin Annabi sallama, babu wasu mutane kace wannan mawaƙa ne da suke aikin su kawai yaban Annabi sallama. A mawaƙa ne suke kare musulunci da darajar manzon sallama da kuma ziga jaruman musulmi. Wannan shine abin da ya faru. Sannan kuma za mu ga irin wannan ya to duk kowane lokaci ana ko a nan ƙasar mun kalla lokacin da Usman Fodiyo ya yi amfani da wannan hanyar. Ya rubuta waƙoƙi shi kansa da Hausa, ya yi da Larabci, ya yi da Fulanci. Haka Abdullahi na Gwandu, duk sanda aka je yaƙi aka dawo, sai ya waƙe wannan yaƙin, ya zuga jarumansu, ya zuga shahidansu, ya yi ta'aziyya, ya kuma kushe kafare. Haka yake yi. Haka Muhammad Bello, haka Nana Asma'u, duk suna da irin wannan. Ba wata sana'a suka ɗauka cewa kuma a cikin waƙoƙin akwai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai yabansa da yawa a ciki, amma ba wai khisisan wato dan wannan ba, a addinin gaba ɗaya ake kallo a wannan. To wannan haka waƙa ta to, amma mu a nan ƙasar sai aka samu wani abu ya canza tunanin mutane, wanda aka ɗauke daga wancan tunanin, alhalin Ɗaya tunanin yana nan, domin ka duba sannan ake siyasa, NEPU da PC, ko kuma wanda suka ɗan taso baya baya PRP da NPN, ko suka zo baya baya SDP da NRC, ko suka zo baya baya PDP da wacece da wacece misali. Ai za ga kowace jam'iyya tana da me? Tana da mawakanta. Me suke yi? Suna ziga manufar jam'iyyarsu, suna ziga 'yan takararsu. Haka haka ake ba? Wannan shine asalin waƙa. To wasu littattafai sun zo mana nan ƙasar, wanda su ne suka mai da waƙa ta zama kamar sana'a, ya ba zai zama kamar sana'a irin sauran mawaƙa suke sana'a. Ma asali ba haka ba ne. Zuwan Alburda da Hamziya da zuwan Ishiriniya da zuwan Ɗaibatul Garra, wayannan su ne suka zo, kuma da su ne mutane suka banci jama'a nan sama, da su ake kwaikwayo. Mun san da Alburda Abu Sida rubuta ta, ita Ishiriniya Alfazazi, ita kuma Ɗaibatul Garra Yusuf Nabahani. To su ne dai shahararru wanda dukkaninsu, shi mai Alburda yana da Hamziya, shi Busi yana da Hamziya, yana da Alburda, shi kuma Alfazazi shi da mai Ishiriniya yake da ita. Kuma wannan duniya sun shahara a duniya, kuma nan ƙasa an zo ana karanta su, har ma ya zama na amai da su kamar wani, wato kamar ɗine yake ma'amala da Qur'ani, ma'ana irin yadda garda suke ma'amala da Qur'ani. To makaranta Ishiriniya da Alburda su ma da Hamziya suna wani mu'amalar shi ta hanyar samun asiri. Asiri misali, za a ce ma gardi zai ce ma idan akwai, zai ce ka samu aya kaza ka rubuta ka wanke a sha, za a samu kaza. Ba ana wannan ba a matsayin lakani da shauransu. To Alburda ma irin su ana wannan, shirya ma irin wannan. Za a ce ga baiti nan, idan mace tana al'ada ta jini ya ki daukewa, a rubuta baiti kaza akan goro ai kaza, wannan ma a ce ai kaza, irin wannan suna yi. Duk wannan ya karanta wannan kuma wani babi ne daban. Akwai laƙulƙuna da ake bayarwa a kowane baiti na Alburda ko Hamziya ko Ishiriniya da ake amfani shi a matsayin asiri da laƙani. Akwai su, sun kaje ka bincika suna wannan abubuwa ɗin. Su daga baya an samu suka yi musu mu'arala. Misali shi mai shi ɗaya batu garra mu'arala yayi wa mai Hamziya, domin shi mai Hamziya, domin shi ya zo daga bayansa. Shi ma Ahmad Shauki ya Nahjul Burda, ya kuma shi ma Hamziyarsa wuridul fila wuridul huda fil kainatu diya'u humul zamani tabassum wa sana'u, yayi wannan. To duka wayannan waƙoƙin su suka shara, saboda haka sai aka ɗauka ai shi waƙen za a ɗaukar sa a matsayin sana'a. Masu na ba ka suka ɗauke shi ba, a ƙauna ce ga Annabi sallama suka yi suka bari dan nuna ƙaunar ga Annabi sallama. Domin nan sai aka ɗauka, sai ya zo da sabon salo a hankali a hankali. Ko yanzu kuka kalli mawaƙanmu da mawaƙan farko masu yabo na farko da na yanzu suna da bambanci. Domin na ba in ka kalli Malam Ali Aqilu, Malam Nabi Suleiman Wali, Allah ya ji kansu, irin su Yusuf Kanto, irin su Mai Turare, irin su Waila, irin ga sunan da yawa, duk sun yi waƙoƙi, kuma cikin waƙoƙin akwai yabon Annabi sallama. Amma baka taɓa jin zo sun ce su sana'a su yabo ba, ana kiransu gidan biki, ko ka taɓa ji? Ba sa wannan, ba sa wannan, ba sa wannan. Malamai da yawa suna rubuta yabon Annabi sallama. Ko ni nan da kuka gani na a cikin waƙoƙin da nake rubuta, ina da yabon Annabi sun kala kala a cikin waƙoƙi na. Ba mun taɓa zan kun ina ana gaita gidan biki na cewa zan abu zan majalisi abin nan ba. Amma ina nan da su a cikin diwani na, ina diwani na. To akwai waƙoƙi ba da sallama a ciki, akwai Muhammadiyya, akwai wacece, akwai wacece. Saboda haka wannan ana yin saboda nuna ƙauna ga Rasulullah, kai kana da kana jin daɗi abin nan. Amma ba wai ka ɗauka sana'a bace wannan da shi zaka ci da shi zaka sha. An yi hira da wani mawaƙi ɗan Asharalle, sai ce shi abin da ya fahimta wayannan mawaƙan, wato bambancin su guda ɗaya ne, su sun keɓanta Annabi sallallahu suke waƙa su shi kaɗai, mu ko muna annabi kuma muna kowa da kowa, amma duk tsarin iri ɗaya ne. Ita yadda ake kawo mana goron gayyatar biki ko ɗaurin aure ko suna, su ma ka ake kai musu. Yadda mun je mun yi waƙa ake sallaman mu, su ma ka ake sallamar su. Ana ba mu kujerun Makka da Umara, ana ba su, ana ba mu mota, ana ba su. Dalilin me? Waƙa suke, mu ita muke. Saboda sura ta zama kamar haka ce, su ma maroƙa ne, a maroƙa na musulunci. Amma sun shiga inuwa nan san Annabi sallama suna yin roƙo, amma ba asali shine abin da aka zo da shi ba asali ba ne.
Mu ko yanzu ma ba kuɗin goro aka yi ba, ko da suna nan su yaban kawai suke yi, ko ba sa irin wannan harka a kai a ba su goron gayyata su je a tare maza da mata, yadda ka san da ana asosa a tare maza da mata da samari ana cakuɗe ne, ana kiɗan kalangu ko ana kiɗan wane ne ana biki. To yanzu ma akwai mawaƙan da suke suma masu yaba ne, amma hakan ake yi, haka ake yi. To akwai wanda kuma gaskiya ba sa wannan, ba sa wannan laisu sawa. Wani su sanin masu yabo ne, za su yi majalisun su a zauna a kawo abinci a ci a yi kwana na ba tashi a tafi, ba wani biki aka yi su ba. Akwai wannan su kuma wani kaga babun su daban, babun su daban, eh babun su daban, dan ba ka hada su duka kai musu kuɗin gora ba. Su wannan hakika suna ne saboda nishaɗi ga wannan saran sarma, kuma saboda kuruta musulunci. Kuma za ka san haƙoƙi da yawa na kuruta musulunci ne da kuma kare musulunci ne. To wannan shine abin da kamata mu fahimta. Don haka in ka yi wannan ya dangana ga abin da ka faɗa. Kuma yanzu za mu ga gaskiya wato yaban da ake yi din, irin yadda ake yaban 'yan mata, yadda ake ban sarakuna, haka ake wannan sallama. Ko ba haka ake yi ba? Takawa lafiya, ba sarkin ake taka lafiya ba? Ko? Saboda haka to irin wa'annan gaskiya akwai buƙatar a tsarkake wannan harkar. Ba za ka hana ba, domin tana da asali, sai dai ka tsarkake ta ka gyara ta, a yi ta za ta taimaki musulunci. Yanzu muna buƙatar mazaje ba mazare ba, muna buƙatar yunƙurawa da mu yi musuluncin da gaske. In ba haka muna nan muna waƙa yabo za a zo a dani mu gaba ɗaya, yabon ma mu kasa. Ko ba haka ba? Halin da aka shiga kenan yanzu. Saboda haka na kawo dan fahimcewar akwai wannan, kuma da yabon nan shine kimma. Me yasa duk cikin sabai wannan dubunnan su mutum uku suka share da harkar yabo waƙa wannan na ambata su suka shahara? Hassan bin Sabit, Kabir Malik, Bilal bin Rawahata, Kabir Zuhair, su suka shahara. Me yasa manyan sahabbai ba su shahara waƙa da madahu ba? Saboda ba shine asali ba, ba shine asali ba. A malam ma ban ai ban ce komai zaka ce mana lokaci. Malam nawa kace? Awa 2 kace zan yi ko? Da minti 20 ne. Ai ka ce mun lokaci na ba. Ai ya ce da dan sauran, to shikenan, ya ce da dan sauran, zan takaita. Zan takaita. Ana san daman zaka ma. To sai mu bari mu ƙyale wani ɗin. Eh, shi yasa muke cewa wasu masu yaban gaskiya sun fi kama da maroƙa irin su Shata da ɗan ƙwairo fiye da mawaƙa na musulunci, kuma suna za ku iya tantance su a cikin al'umma. Sai mu wato alamun da suke kana zan san sallama mazahir, za mu yi ru'usul aqlam din. Akwai mazahir da yawa da suke cewa kai mai son annabi ne, wanda an ganka za ka kai mai son annabi ne. To aikin ka zai nuna haka, shigar ka za ta nuna haka, sallar ka za ta nuna haka. An gane ko? Ai kun ga misali a Ahlus sunna, ba ana cewa Ahlus sunna ba, sunnarwa suna na sallama. Yanzu misali da an ganka yanzu kai kana ƙoƙarin koyan karatun alƙur'ani da tajwidi da yake nan ko? An ganka kana ƙoƙarin wato gemunka lafiya ma sha Allah kana gyara shi. Ka gane ko? Allah ya baka arzikin gashi, ba mu irin shagire ba. Kun san akwai shagire ko? Eh, shagiri shine wanda bai da a Hausa an kace shagiri shine wanda gemu baya fito masa. Shi yake cewa shagiri da Hausa. To Allah ya baka arzikin gashi da gemu da saje. Ka gyara shi yana kyalli, kana masa kom. An ka lafiyayyen asuwakinka kana goge haƙorinka. Rasul ce ba dan kada matsa al'uwa da na wajabta musu azbaki a kowace sallah. An ganka tufanka ba sa jan ƙasa. An ganka in ka zo alwala za ka yi ta a natse, ka wanke nan, ka goge nan, ka goge nan, ka goge nan. Kuna jin wannan ko? Wannan abu ne zahiri za a ganshi. Sannan an gan ka shigo masallaci, ka tsaya tsaf da kai, ka nutsu, ba makyarkyata ba abin nan, ka samu ɗumanina. Sannan ka yi iƙama mai kyau, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan ka fuskanci alƙibla daidai, ka ɗaga hannu har zuwa ya ka faɗa ko ya kunne, ka ce Allahu akbar. Ka fara karatu, karatun ka lafiye na Fatiha. Ka ce wannan ɗan izala ne, wannan Ahlus sunna ne.
Saboda aikinka ya nuna sunna, aikinka ya nuna sunna ko ya nuna sunna. Allah ji kan Sheikh Nabi Yusuf yayi malamin ne, amma yake cewa wai wasu sun yi tafiya sai suka yi zango a wani ƙauye haka, to sai aka ce za a yi sallah, sai aka kawo ruwa aka yi a lokacin sai aka tayi, ina tashi ina Allahu akbar, aka ce ai rabu da ai mutanen ne wannan, mutanen ne wannan. Saboda me? Saboda aiki ya nuna, aiki ya nuna. Shi yake yana cewa da wa kake koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Domin cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Na ga wani shehi kwana da an rushe a bidiya, ban faɗi sunansa ba. Alwalarsa da kuma haka yake kawai, kawo mai kiyoma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alwala Allah. Ba mun karanta hadisi Usman bin Affan ba? Ka je masallaci ka ga da ake sallah, haka annabi yake sallah. To kaga wannan alama ce cewar ƙauna Annabi sallallahu tana bambanta da ayyukan da muke ba wanda ba irin nasa ba ne. Saboda haka a alamar kai mabiyan Annabi sallallahu alaihi ne, mai son sa ne, shine tasdiqu fi ba akbara. Na farko gasgata shi akan abin da ya ba da labari. Ka gaskata shi akan abin da in ba in ya zama abin da ya zo da shi ka karyata, to daga nan kun yi hannun riga, kun yi ban tafin makauniya, in ji Bahaushe. Sai na Abubakar, me yasa ake cewa da shi As-Siddiq? To da gaskiyarsa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi Isra'i da Mirajin, sai Quraysh suka ce ku zo mu je mu samu sai na Abubakar mu faɗa masa to mutumin naka gashi ya zo ya ce wai daren jiya ya je Baitul Maqdis ya dawo. Sun san wata guda ake zuwa a jiya dawo, shi kuma ya zo ya ce ai jiya da daren na je Baitul Maqdis. To wannan kuma da abin na kuma ya fara shiga wani babi kuma. Sai suka mai to mutumin naka kuma ga abin da ya zo da shi. Wai daren jiya ya je Baitul Maqdis, gurin da ake tafiya wata guda a jiya da shi ya ce waje ya je ya dawo. Sai ya ce musu awa qala zalika, ya faɗa kan? Suka ce ya faɗa, ce to sadaka ya gaskiya. Ah, yanzu hakan zaka ce gaskiya faɗa ce? Ina gaskata shi na ba labarin samun bakwai fa idan ya je Baitul Maqdis kuma da samun bakwai da kuma wani fi nisa. Yace min an faɗa masa hawa ya zo daga samun bakwai na yadda, wani ya je Baitul Maqdis ce ban yadda ba, sai gaskiya. Sai ka dan sama ya sa masa ake kiransa As-Siddiq, shi ya sa masa As-Siddiq domin da suka je Uhudu da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, sai dutsen Uhud ya girgiza, sai ce usbut, kai Uhud ka nutsu, wa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Yace akan ka akwai annabi, akwai mai gaskiya, akwai shahidai guda biyu, su ne Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Wace siddiqun, saboda mai gaskatawa. Ba za a same ka wato a kana ƙaryata na suna kana ƙaryata hadisin a ce kuma kai masu adamu ne, ba zai yi ba. Sai annabi ya ce ka ce a rabu da su, ayan izala ne, ayi rabu da su, ƙarya su ba kai ba musu yin gaskiya ba ne. Haka ake yi. Huzaifa ibn Sabit, annabi sallama ya sai sun yi ciniki da raƙumi da wani balarabe, sai zo mu je ba kuɗin. Suka to annabi sallama to sai ya fi sauri, sai masa nisa. Ya ga kai balarabe kawo dokin nan in saya, ya ce an saya, na ƙara maka, sai ya ji kuɗi, sai ya wara ciniki. Na sallama ya zo ya ce ai, ya ce a ai ba ciniki, ya ce a na fasa, ya ce a ba haka aka yi ba, in kuma kana da shaida kawo. Mutane suke ta mamaki ga a nan suna rigima da balarabe cewa shi na cewa na saya, yana cewa baka saya ba, saboda ya ji ƙarin kuɗi. Sai ga Huzaifa ibn Sabit sai ya zo ya ce maki wace ce ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ya saya mana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, sai ya ce ma hamalaka ala shahada wa lam takun ma, wace me yasa kai shaida alhalin baka zara shi, kai baka na aka ya zama. Shehu zai ce innaka la taqulu illa, ya ce ai na san kai baka faɗa sai gaskiya, yasa na kareta na gaskata ka. Haka ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce annabi ya faɗa to ya faɗa, shine zance, shi ma shine soyayya. To shi yasa daga sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya baya shaida, shi ma sai masa sakamako saboda yayi aikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi yana ba da sakamako da aikin alkhairi. Sai ya ce man shahida lahu Khuzaima aw shahida alayhi fa hasbuhu. Ce duk wani Khuzaima ya ba da shaida a kansa ko ya ba da shaida a gare shi, to shaida ta tabbata. Shi za ki cewa zu shahara, duk abin da ake ba da shaida ake da mutum biyu ko mutum da ake nema, idan Huzaifa ya zo ya ba to shikenan an gama. Haka annabi ya bashi wannan takardar shaida din. Sai masa zu shahara, mai shaida guda biyu shi kadai, amma shaida mutum da yake bayarwa saboda me? Ya yi shaida akan gaskiya na sassan.
To kai ana baka labarin hadisi kana cewa ƙarya ne, amma kana bin wani mai sisikiwa yana cewa hadisin duk ƙarya ne, tatsuniya ne, haka na bin wani ɗan tamuri yana cewa duk abin nan, shikenan kuma ka ce kai kana sa tsakanin da Allah fa. Ai ba wani abu dan tamuri sun suka irin rushe irin ƙaryata nan sallama, ƙaryata nan zahiri kuma suke ce ba su yadda ba, kuma kai kana bin su kana yarda da su, kai ma ka zo ka bi ruwa kenan. Allah ya kare mu. Wannan na farko ke. Na biyu shine ta'atu fi ma amara. Dole ne a samu an ce annabi ya ce ayi kai faqat, ba wai ba yanke. Ayoyi da yawa, hadisai da yawa suna cewa wato ku bi manzon Allah, ku bi manzon Allah, ba iyaka. Ko ina cewa ake kabi, ittabi'u wala tattabi, kabi kabi. Saboda haka tunda wannan babi ne mai faɗi, akwai ayoyi da yawa, ba za mu kawo da yawa ba. Asali ma kaman ana nuna cewa shi annabi ma ya zo dan ka bi shi kawai. Daman ƙauna tana nan a cikin asali. Shi yasa Allah ya ce ma arsala min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Ai ba mu aiko wani annabi ba kowanne da tun daga annabi Adam har zuwa yau sai dan ai masa biyayya saboda izinin Allah. Ashe biyayya ita ce asali. Wani ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun masa biyayya za ku shirya. Ashe duk wanda kawai ba annabi ba za ka shirya ba, amma in shin ka bi shi ka shirya kai tsaye. A wani ya ce wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, ku bi shi fa da haka za ku samu shirya. Ku ya ce ati'u Allah wa rasula la'allakum turhamuna, ku bi Allah ku manzo Allah za a yi muku rahama, za ku samu rahama. Kun ga wannan kenan. Sai kuma hadisi za mu ciki a wannan babin tunda malai ya nuna mu lokacin sa. Yace annabi sallama a cikin hadisin Bukhari Abu Hurairah yake cewa kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Duk al'umma za su shiga aljanna sai fa wanda baya so. Suka ce wa man ya aba, waye zai ki shiga aljanna? Yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda yi mini biyayya to shikenan shiga aljanna, wanda ya sa'a mini sun yi banta kuma kauniya da shi da aljanna. An san banta kuma kauniya ko? Shine haka an ta wanda ya to an rabu kenan, an yi saba ba shiga kenan. Shine ake cewa wanda ke cewa hannun riga an saba. Allah ya kare mu. Sai na uku, tarku ma naha anhu wa zajara. Da abin da aka ce annabi ya hana to ka hannu, ya tsawatar ka tsawato. Ya zo hadisin Bukhari Abu Hurairah yake cewa a kafin hadisin akwai aya wa ma atakum rasulu wa ku ma nahakum anhu fantahu. Shine kaida. Duk abin da annabi kuma zai ku karɓa, idan ya hana ku hannu. In an ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin ka karɓa ba, ya hana ba kani ba, to ba magana, ba magana. Sannan yake cewa ma amartukum bi fa'tu minhu mas'atum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Inna ma ahlaka alladhina min qablikum ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Ko saban da suka yi wa annaba ba su bi su ba suka halaka, kuma in ku ba ku yi za ku halaka. Shine abin da wannan hadisi yake so ya nuna mana. Ya gurguje a gurguje, saura minti na ka ƙara mun guda biyu ko? A sai wani abu da Annabi sallallahu alaihi saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Wato kamar ya san masu masuka nan za su zo da shi da mutanensa tun bai tatsi ne. Hadisi na Abu Rafi na Tirmidhi ya ce la alfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi al-amru min amri mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fa yaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu. Yace annabi sallallahu alaihi ya ce kada ku kuskura in samu ɗayan ku ku musulmi ya zauna ya kashin gida kan kujerarsa. Arika shine wato gado mai kama da kujera ake zama a kashin gida kai. Sai wani umarni nawa ya zo masa cikin umarni na a ce annabi ya ce ayi kaza, ya ce a bar kaza, ko hani na ya ce ayi kaza, ya ce a bar kaza. Sai ya ce a mu ba ruwanmu da wannan, mu ba ku samu Qur'ani ko shi za mu bi. Su ake nufi da wannan hadisi? Ba ga sun bayyana ba, na su ba ruwanmu da hadisi. Kala kato ne, su ne ‘yan kala katan. Saboda haka to wannan haɗari ne jama'ar musulmi. Duk wanda kaji ya fara baka shakku a cikin hadisi to ku guje shi. Gudun da kura take wa zaki, gudun da akuya take wa kura, ka guje shi, zai rusa maka addini, musamman Bukhari da Muslim.
Sun yi tufaki in dai an rusa Bukhari da Muslim, to an rusa addini baki ɗaya, don su ne mafi ingancin littafi da suke dogara da su. Sauran da suna biye da su ne. Duk wani kai na sukan hadisi, ina wata ai hadisin ma kaza, sai wata ƙarya kuma wayan hadisi ya soki ya saba Qur'ani, in hadisi ya soki mutuncin annabi, in hadisi ya karanta da adanci, da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam karanta da adanci ne, za a ce hadisi ya inganta kuma ya saba Qur'ani, babu shi. Babu wani hadisi da ya inganta ya saba Qur'ani, babu shi. Babu wani hadisi da yake karanta da ta'adanci, babu shi. In dai ya inganta, babu shi. Ba hadisin da ya inganta kuma yake sukar daraja annabi, babu shi. Babu shi, sai dai kai ne ka fahimce shi haka. Domin hadisan shekara 1000 suna nan da 400 ana karanta su. Sai nan shekarun ne aka gano, sai yanzu kai ne ka gano cewa hadisi kaza ta'addanci ne, amma duk malaman da suke shirin wannan littafin ba su gano ba sai kai. To wannan hadari ne jama'a, mu kiyaye wannan aqidar, mu kiyaye wannan hanyar ta dan tamore da mai musu da mai sussuka. Zai suke muku imanin ku da addinin ku. Da an raba ka da hadisi, an raba ka da Qur'ani, an raba ka da Qur'ani, an raba ka da addini baki ɗaya. Abu na ƙarshe shine Allah ya badala ila biwa shara, ba abota Allah sai da abin da manzo Allah ya zo shi. In kace shehu na ya ce, shi ce ina annabi ya faɗa, malami na ya ce ina annabi ya faɗa, shine magana. Al-ilmu qala Allah qala rasul, shine ilimi. Allah ya ce, annabi ya ce, sai fassarar magabata na ƙwarai. Wannan shine addini. Saboda haka in an ce an yi kashafi ko an gani a ru'ya, to ba ruwanka da wannan. Da yanzu ana yawancin awa zai ce ai shewa ne yayi mafarki, ai to ba wani abu za a gani a mafarki saba nan sallallahu, babu shi. Saboda haka sai ka auna da abin da sai ka auna da na annabi, ka auna da Qur'ani. In ya dai ya in bai dai ka ajiye shi. Duk abin da ba annabi ne ya zo da shi ba, kada ka bauta Allah da shi. Domin shi Allah ya aiko, shine Muhammadun Rasulullah, shine manzon Allah, shi zai zo da yadda za a bauta Allah, zai ce ga da za a yi. Za mu samu wata rana muku bayanin yadda ake gane bid'a cikin addini. Dan ana yawancin ana jan mutane. In sha Allah watan za a yi koda lattare ta safiya a yi, in an samu dama ga su malam Alkasim. Dan mutane suna shiga rudu game da akwai babu suna nan guda shida, in ka gane su da kaga za ka nuna bid'a, kaga za ka ayyukan bid'a ce. Shida ne da ka hada ce ka hada ta bid'a. Da ka ce wannan bid'a mun ga kaza a ciki, shikenan. Kamar masu lissafi ne kuke zuwa terminology ko ake ba mutum ya haddace formula, yawa formula. Akwai formula guda shida, ka riƙe wannan formulan to ka riƙe formular bid'a. Insha Allah wata ran inda rai da numfashi za mu zo mu yi muku bayanin sa insha Allah. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. In dai kai mu'mini ne ko ke mu'mina ce, ba za ce annabi ya ce kaza ba ka ce ana da ra'ayina ko ai shehi na ne ya ce. Ni na ina faɗa, na sha jin wani mutum, Allah ya kansa ya gafarta mana da mu shi baki da. Aka zo ana karatu a cikin littafi, yana faɗa ce shi kenan sai a ce komai sai abin da annabi ya ce, to in mushe wannan namu fa ai su ma annabin suke bi. Yana faɗa da gaske, wai yana cewa abu annabi shi yana cewa shehunan su ba ya za a yi da su, ai su ma annabin suke bi. Kaji ya saki reshe ya kama ganye. Saboda haka sana sa zama a gurin wani Allah ya ce a gurin fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhaqqimuka ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan ma qadaita wa yusallimu taslima. Haka kaida take, ba abota Allah sai da abin da manzo Allah ya zo da shi. Ko me aka kama auna shi da manzo annabi ne ya ce ina yake me magabata suka ce aka shikenan ka huta. Ba za a sa dora ka kan kebe mai rawan yan siyasa. Sai hadisi ɗaya a za mu kawo misali, suna da yawa. Da za a samu bayan Allah littafin nan na Ashifa Ahlus Sunna su karantar da shi. Ahlus Sunna su karantar da shi. Don su suke karanta gaskiya ɗauke mata suke daga asalin abin da ke cikin Ashifa din wani shi ƙazi ya rubuta. Domin ya rubuta ne cewa yaya annabi suna yake rayuwa, ka rayu irin wannan rayuwar. Kamar Zadul Ma'adi ne. Kamar sai karanta kuma sai ɗauke su ɗauka kan wani abu. Komai da muke faɗa nan kuma za ku same su a ciki. Dama haka me haƙƙin annabi sallallahu a kowane ɓangare akwai shi a ciki. Wata rana wani sahabi ya zo zan sallallahu sai ga annabi sai ga zobe a hannunsa haka, amma na zinare, kuma haramun ne namiji sa ya adan zinare. Sai sallallahu sai cire shi sai iyar, sai ce masa ya amudu ahadukum ila jamratin min narin fa yaj'alu fi yadi. Sai ce ɗayan ku sai je wajen ya samu Garwashin wuta sai ya sa a hannunsa. Ma'ana wannan abin zoben haramun ne, kaman garwashin wuta ne. Sai annabi yadda shi. To bayan nan sallama ya tafi, sai suka ce, ah, ka ɗauka mana, ai abin da yake nufi haramun ne ka sa, amma za ka iya zuwa ka yi amfani da shi ko ka saki abin nan. Sai shi wannan sahabi sai ya ce musu, a wato wallahi wallahi la akhuzuhu abadan, ita ina muku rantsuwa da Allah har abada ban sake taɓa wannan zoben ba. Wa qad tarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yadda shi. Annabi ya cire abu yadda shi, ni kuma je in ɗauka, ni wannan iri ne wannan, me zai mani, me zan samu a jikinsa? Ce ba zan wannan ba. Wanda ke da cewa yadda ake bauta Allah da abin da annabi shar'anta, da abin da annabi shar'anta. Ƙarshe, da wannan bayanin gaba ɗaya za mu gane cewar haƙiƙanin soyayya nan salama tana bayyana ne a cikin ina? Biyayya, mutaba'a, ibtida. Shi sa sharadi ma kenan na soyayyar shine biyayya. Kamar da Ibn al-Qayyim ya ce, sharɗul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala muhabbati bila isyani. Sharadin soyayya ka dace da biyayya ga wanda kake so ba sabo. Shine sharadin ta Ibn al-Qayyim. Ko mun karanta a waƙen wancan yake cewa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da haka wali haza yajibu an na'lama, saboda wannan ya wajaba mu sani anna kulla hubbin, to kowace soyayya wa mailin da karkatuwa, la yakunu, bata kasance ala asasil imani, a bisa asalin imani ba, wa taqwa da taqwa, wa ri'aya da kuma kiyayewa li ahkamin da kutan kutani, fa huwa hubbun wa hamim. Wannan soyayya wato batila ce, ma'ana ba soyayya bace kawai ka ɗauka soyayya. Duk soyayya da yake a cikin ta wato babu asasin imani da taqwa da kiyaye haƙƙin shari'a da na addini, ba soyayya bace, shirme kake yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana lillahi wal yawmil akhir. Me uswa? Shine koyi, ka kwaikwayi abu. Muna ganin yadda ake kwaikwayon abubuwa, misali fina-finai da ake yi, da yawa mutane suna koyan abubuwa ta fim, ba sani ba, so da yawan kallo da kullum. Shugabanni namu na al'umma ana koyo da wani, ana koyo da su, ba za su yi umarni ba. Muna ganin tsawon zamani tun lokacin misali an yi Shagari style, me mota da hula saboda Shagari amfani da su. An yi Rimi style, me riga da hula saboda ina sa ina. An yi tazarce saboda me Abacha yana sa wannan. Cewa yi ku koyi ne ku riƙa tazarce, amma saboda sai ga mutane mutum ya yi riga tana jan ya zumbule da riga ya sa hula ya ce tazarce ko da aina ya koya. An yi Stella, an yi Maryam Abacha, mata kenan suna ɗauri da sa kaya irin nasu, cewa suka koya mata. To wani shi ake cewa ta'assi, ka koyi abu ta hanyar kwaikwayon wanda kaga yana yi. To duk wani koyi da za ka yi da kowaye a rayuwarka, to ka yi shi da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abun koyi. Shi kuma daman ɗabi'unsa fitattu ne, kana khulquhu alquran, haka sai mata su faɗa, ɗabi'unsa qur'ani. Eh, kana ɗabi'unsa kuma sai shi kuma innaka la'ala khuluqin azimin, ina bisa kan ta'adu kyawa, kuma ɗabi'unsa ne qur'ani. Don kai wannan ka gama, na ganin alhamdulillah wassalamu alhamdulillah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa inna fi laka mustaqim, subhana rabbika rabbil.